To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke kawo muku tattaunawa da 'yan siyasa game da basu dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu. Hakanan kuma shirin na Siyasar Mu a Yau yakan bankaɗo wasu muhimman batutuwa ne, inda mukan gayyato masana daban-daban da suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin ya karɓi wato Honorable Usman Kabiru Kukan Daka, wanda yake wato daga ma'aikatar wato rabawa da kuma raba tattalin arziki, tsarawa da kuma raba tattalin arzikin ƙasa. Inda a yau shirin na musamman ne kamar yadda na bayyana muku tun farko. Yau shirin namu za mu leƙa ne mu gani, mu leƙa mu gani Najeriya ta cika shekaru 64 da samun 'yancin kai. An ba mu mulki, mun gode Allah, murna muke, duniya ta yi daɗi, babbar ƙasar Shehu Ɗan Fodiyo Najeriya ta zame gaskiya. Haka waɗanda suka rera waɗannan wato a baitocin wannan waƙan ta sama wato fitattun mawaƙa ne Hausa ne daga Katsina, irin su Sarkin Taushen Katsina. A jim kaɗan da Najeriya ta samu wato 'yancin kai a ranar 1 ga watan Oktoba 1960, wato a 1960. Yau shekaru wato 64 kenan daidai da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, wadda wato a Turawan ƙasar Birtaniya na Ingila, ƙasar da ta mulke mu da wato da kundin tsarin mulkin ta na wato shekaru wato a shekaru dai da dama, ƙasar da ta mulkin da shekaru kafin wannan rana dai wato 1 ga wannan wata na Oktoba 1960, inda a gobe ne za mu cika wato shekaru 64 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. A lokacin da za su ba mu 'yancin kai, sadda suka tabbatar da cewar da komai, musamman shugabanci, sun tafi tsarin mulki irin tasu, wato parliamentary system kenan, wato shugabanci su tafi parliamentary, wato wanda ya kawo aka samu 'yancin kai, aka samu 'yancin, wato aka samu yanki yanki, wato regional. Misali, akwai yankin arewa, north kenan, North Region, wadda Sardauna Ahmadu Bello shine premier, sai kuma yankin yamma, wato Western Region, wadda ce Samuel Akintola shine premier, sai kuma okay, sai kuma wato a yankin gabas, wato Eastern Region, wadda shine Michael Okpara, sai kuma shine premier, sai kuma yankin yamma ta tsakiya, wato Midwest Region, wadda shine Chief Okotie Eboh shine premier. Haka dai abin yake, yankuna huɗu a irin wannan tsarin mulkin parliamentary. Babu gwamna a irin wannan tsarin, sai premier. Bugu da ƙari, shugaban ƙasa ana kiran shi da prime minister, wato prime minister, wadda a lokacin Tafawa Balewa shine yake riƙe da ragamar mulkin ƙasar baki ɗaya. Sai dai akwai president wanda ake kiran shi wato a Nnamdi Azikiwe a wannan lokaci din a matsayin wato shugaba, amma ba mai cikakken iko ba, shi dai kamar mataimaki ne ga shugaban ƙasa Tafawa Balewa. Masu kallon mu, bayan shimfiɗa ga wannan, za mu leƙa mu ga shekaru 64 da samun 'yancin kan Najeriya. Kasancewar baƙonmu yana dab da shigowa cikin ɗakin zauren namu, bari mu je mu ɗan numfasa, alabashi mu dawo tare da bakon namu nan ba da jimawa ba. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, shirin Siyasar Mu a yau da ke zuwa mu kai tsaye kenan da gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Kamar yadda muka bayyana muku cewar yau fa shirin na musamman ne, inda za ku ji cewa za mu buɗe wato shirin da cewar an ba mu mulki, mun gode Allah, murna muke, duniya ta yi daɗi, babbar ƙasar Shehu Dan Fodiyo Najeriya ta zame gaskiya. Waɗanda suka rera wannan baitul waƙa wato wasu fitattun mawaƙa ne, mawaƙan Hausa ne na musamman da suka fito daga jihar Katsina, irin su wato Sarkin Taushen Katsina. Jim kaɗan da Najeriya ta samu wato a 'yancin kai a ranar 1 ga watan Oktoba 1960, wato a yau shekaru 64 kenan, gobe za a iya cewa shekaru 64 kenan da samun 'yancin kan Najeriya, inda idan ba ku manta ba, kafin nan muna aiki da wato kundin tsarin mulkin na su Turawa ne, wato akwai abin da ake kira da parliamentary system, wato wanda ake saka shi wato a tsari wato na yanki-yanki kenan. Za ku ga kama akwai North Region, wadda Sardauna Ahmad Bello shine wato premier a wannan lokaci, akwai irin su Akintola, akwai irin su Michael Okpara, akwai irin su Okotie Eboh, wato premier na wato yankuna huɗu kenan, yankuna din na huɗu kenan gabaki ɗaya idan ka duba arewa, sai kuma Abubakar Tafawa Balewa a matsayin wato ya zamo shine za a kira shi kamar matsayin wato premier kenan. Sai kuma Nnamdi Azikiwe wanda yake mataimaki na musamman ko kuma ce shugaban ƙasa, amma fa ba mai cikakken iko ba. To haka dai aka sanya waɗannan yankuna ɗin, yankuna yankuna, aka sa su yanki yanki da dai makamantansu. Turawan mulkin nan ba su tafi ba sai da suka tabbatar cewar komi sun ba da shi a matsayin shugabanci, sun tabbatar da cewar komi yayi. Za mu leƙa mu gani, mu ga waɗannan shekaru 64 da yanda hanya aka biyo, wato aka biyo hazo, aka biyo rana, aka biyo ruwa, aka biyo iska da tudu da gangare har izuwa wannan lokaci. 'Yan Najeriya da dama idan aka ce musu yau a rana ce ta ranar samun 'yancin kai, da yawa wasu sai ba su ɗauki ranar da wani muhimmanci a wajensu ba. Wasu kuma suna ganin cewar saboda watakila ƙasar kamar ba ta yi ba shekaru, za ka ga yau misali yanzu lokacin da mulki sojoji suka yi mulki shekaru kusan 30 da wani abu suka yi suna mulki, ita ma jam'iyyar PDP ta zo ta ce lokacin nan sojoji barna suka yi, za ta gyara barnan da suka yi ne, suka tafi. Jam'iyyar PDP ta yi shekaru 16, ita jam'iyyar APC ta ce PDP nan ta yi a cikin shekaru 16 ta yi, ita ma barna ta yi. Shi ma Buhari ya zo ya shekara 8, an ce shi ma barna za yi. To shi kenan, Najeriya mu kullum mun tafi akan gyara za mu yi. Za mu leƙa mu gani tare da Honorable Kabir Usman Kukan Daka. Za mu leƙo Najeriya. Honorable, barka da shigowa.
Barkan ka dai. Assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam. Duk da ma dai gobe ne 1 ga wata, amma dai zan iya cewa ina taya mu murnar wato zagayowar ranar da aka sami 'yancin kai na Najeriya.
Alhamdulillah.
Honorable, bari mu fara da kallon Najeriya jiya da yau. Idan irin wannan rana ta zagayo, me yake zuwa a ranka? Me kake tunani idan ka kalli jiya, ka kalli yau? Kun ga jiya, kun ga yau, sannan kuma kun ga jiya, kun ga shekaran jiya, yau kuma gashi ana damawa da ku. Me za ka iya cewa?
To, alhamdulillahi, wato kamar yadda kai bayani, kana ga ranan 1 ga wata, wato gobe kenan, shine ranan bikin zagayowa samun 'yancin kanmu daga hannun Turawa. Dukkan ƙasashe in banda ƙalilan Ingila da ɗaya ko biyu, kusan kowace ƙasa an yi mata mulkin mallaka. Hatta Amerika da ake gani, Ingila ta mulke ta. Haka sauran ƙasashe, kowanne ƙasa da akwai ƙasar da ta mulke ta. Kuma lokacin da aiza ko ta hanyar gwagwarmaya ko ta hanyar ganin dama aka ɗauki 'yanci aka baku, to dukkan wannan rana a duniya kowace ƙasa tana bikin wannan rana. Kamar kwanan nan ina ga Saudi Arabia suna nasu bikin.
Ƙwarai da gaske.
To wannan lokacin biki lokaci ne na murna, na juyayi, na tunani akan yadda ƙasa take da kuma makomanta. Dole ne ka yi murna a matsayin da kana ƙarƙashin lura ko kulawa na wani. Kuma kulawa ɗin nan da luran nan ba wai don yana son ka ya riƙe ka ba, sai dai don ya tatsi arzikinka, ya maka mulkin mallaka, ya kwashe dukiyarka. So lokacin da ya gama kwashe dukiyarka, ya ga baka da sauran wani amfani, kafin nan ya yashe ka. Ko kuma 'yan ƙasa sun fara wayo ko sun fara wayewa, su fara hankoro na cewa suna neman mulkin kai, kamar misali yadda aka yi a Najeriya. Ai kaga shugabanninmu magabata an yi ta gwagwarmaya na neman 'yanci ɗin nan, wadda har Allah ya kawo mu ga matsayin da Tura suka ga ya kamata su ba mu 'yancin kai, wato Ingila kenan. An ba wa Indiya 'yancin kai a 1958 ne, kafin nan biyo baya aka zo aka ba mu 1960, haka su Ghana da makamantansu. To amma a lokacin da aka bayar ɗin fa, ba ma wai bacin wannan gwagwarmaya da 'yan ƙasa suke yi domin an fara samun masu ilimi, sai ya kasance kuma ita kanta Ingila ɗin Ta fara gazawa wajen gudanar da waɗannan ƙasashe da take mallaka domin wasu dalilai na rashin kuɗi. Don hakan ya sa ita kanta ma ta so ta ba da mulkin ta tafi.
Ba don tana so.
Ba don tana so ba. To kaga waɗannan su ne suka kawo dalilan da aka ba da 'yancin kai. To da aka ba da 'yancin kan nan kuma kana murna, yanzu za ku karɓi shugabanci kuma za ku tafiyar da ƙasa bisa irin tunani, aƙidanku da kishin ƙasarku, yadda ƙasarku za ta kawo kowace ƙasa. To gaskiya abin murna ne a dukkan ɗan ƙasa wanda ya san abin da ya dace da kuma yake yin abin da ya dace. Lokaci ne na murna, amma ba kawai wai a yi murna haka kawai a ce an yi murna ya wuce ba. Ya kamata ya zamanto lokacin juyayi ne.
A yi bita.
Mu zauna mu gani shekaru 64 da muka yi, mai amfanar mana a ƙasar, gaba aka ci ko baya aka ci, me muke yi daidai, me ba daidai ba, me ya kamata mu gyara, me ya kamata mu inganta, me ya kamata mu kawo domin ƙasar mu ta kawo daidai da wasu ƙasashen da muke ganin cewa sun ci gaba. Idan ka tafi Ingila, kana ga abubuwa, tsare-tsare masu kyawu. Ba mu ce za mu kawo mu Ingila yanzu ba tunda ita tare ne mu, amma menene ka gani mai kyau wanda za mu iya yin sa a Najeriya? Babu ɗan ƙasa wanda yake sha'awan fita ƙasar waje irin ɗan Najeriya.
Subhana.
Ɗan Najeriya cuta ta kama ƙwaƙwalwansa na son fita ƙasar waje, ba don komai ba, yanayin da yake gani na ban sha'awa da yanayi da yake ga komai yana aiki a wayannan ƙasashe, doka da oda tana aiki. In tsari ne na sufuri, babu ɓata lokaci, ga sufuri nan, walau jirgin sama, jirgin ƙasa, taksi ne, ko menene, a tsare rayuwarsu yake tsare. In asibiti ne, ga asibiti manya-manya, ga kayan aiki, ga likitoci. To kana tafiya can, abin da ake a can ɗin nan fa za mu iya yi a ƙasan nan. Da ya kamata duk wanda ya je ya gano abin da ya bashi sha'awa, in mai iko ne, to ya zo abin da ya gani din mu zo mu yi shi a Najeriya, so that in ko ba mu je ƙasar waje ba, muna da shi a gida. Idan ɗan Najeriya ya tafi Qatar ko ya tafi Dubai domin ya je wannan, watakila ɗan Kamaru, ɗan Chadi, ɗan Nijar, ɗan Cote d'Ivoire, ɗan South Africa, ɗan Zimbabwe, ɗan Tanzania misali, zai iya zuwa Najeriya. Shi ma wata ƙasa ce wadda tafi ƙasarsa. To amma yaya abun yake? Kaga akwai dogon tafiya.
Kwarai da gaske. Na'am. To idan muka kalli waɗannan, bari mu fara da misali a wancan lokaci da aka saka wannan tsarin. Yanzu a Najeriya da muke a wannan tsarin da muke na dimokuraɗiyya, ko kuma kana ganin tsarin parliamentary system shine fi dacewa da wanda ko zuwan shi Bola Ahmed Tinubu ya yi magana shi wannan batun maganan a koma tsarin yanki-yanki ɗin nan?
Wato kai dai, mu dai Najeriya, Allah ya sawaka.
Amin summa amin.
A kon gaba kon bayan nan ba zai haifar mana da ɗa mai idanu ba. Dama yana ɗaya daga cikin matsalar ƙasar nan, a ayyuka ma na gwamnati akwai abin da ake kira consistency na policies. Sai an kama tafiya an yi nisa, sai wani ya zo ce a'a, ba fa nan za a je ba.
To fa an ɓata hanya.
An ɓata hanya, ya kamata a dawo baya. Sai an dawo baya, an yi nisa, an tafi wani waje, wani ya zo ce a'a, nan fa ba hanyar nan ya kamata mu bi ba, mu dawo mu zo mu kama wannan hanya. Kowace hanya ka bi, in Allah da za ta kullar da kai. Lokacin da muka fara, da muka samu 'yancin kai, da aka zo aka yi zaɓe na farko, tun da Birtaniya ko Ingila ita ta mulke mu, su kuma tsarin mulkinsu da yadda suke tafiyar da gwamnati, ana tafiyar da gwamnati ne a ƙarƙashin sarauniya ko basarake na Ingila.
Na'am, sarauta suke.
Sarauta suke bi. Kowa yake gwamnati yana yin gwamnati ne a madadin sarkin Ingila ko sarauniyar Ingila. Suna da tsari na parliamentary wadda kowa zai je yankinsa ya tsaya zaɓe, ya ci zaɓe. Kuma jam'iyyar da Tafi cin kujeru mai yawa a cikin majalisa, ita take fitar da prime minister. Idan ta fitar da prime minister, a cikin kuma jam'iyyar za a fitar da sakatarori, wato ma'ana kamar ministoci. Abin sha'awa a cikin wannan tsari shine da masu doka da masu gudanarwa duka suna ɗaki ɗaya. Har ya zamanto akwai abin da suke kira wai question time, lokacin tambaya. Idan kana ministan kiwon lafiya, ni ina ɗan majalisa, wani ya mutu daga yankina ko an samu wani ibtila'i, ga diga ka zan maka tambaya, babu nisa tsakanina da kai, duka muna majalisa. Shine wannan tsari na parliamentary. Haka kuma wajen zaɓe babu tashin hankali wajen kashe kuɗaɗe masu yawa. Yanzu kaga mu kamar a tsarinmu na presidential, wadda dama kukan da ake yi, kukan cewa yana da tsada, yana da tsadan nan, kaga za ka yi takarar shugaban ƙasar Najeriya, ana buƙatan jihohi 36 sai ka je su. In ka je ma, in ta iya yiwuwa ka je waɗansu muhimman ƙananan hukumomi. Kuɗi ne zai aiwatar da wannan. Kuma mutane, ka ga wannan, ka ga wancan, ka ga sarakuna, ka ga malamai, ka ga 'yan siyasa, ka ga wancan, ka ga shi da abin da ake cewa yana da tsada tukunna ma a wajen ɗan takara, ba ma wajen gudanarwa ba. To wannan tsada ita ake gudu akan wannan tsari. Sannan kuma yana da irin nasa fitintunu, musamman a irin ƙasa bai babbance irin Najeriya. Amma a parliamentary kaga baka da zuwa ko'ina. A yankinka za ka tsaya zaɓe, a yankinka za ka ci zaɓe. Jam'iyyarka, jam'iyya ita za ta, jam'iyyar da ta samu majority dama tana da shugaba, shugaban jam'iyya ya za da prime minister, sauran members su dawo ministoci. Kaga
cikin sauƙi.
Kaga a cikin sauƙi. To gaskiya akwai sauƙi a wannan tsari, kuma sauƙin kashe kuɗi na gudanar da gwamnati da sauƙin kashe kuɗi kuma wajen neman ƙuri'ar jama'a. Kuma yana kawowa sauƙi wajen rarrabuwan kawuna. To amma ita tsarin federaliya wadda muke bi, kaga yana da nauyi wajen kashe kuɗi, sannan kuma yana iya kawowa rarrabuwan kawuna da fitintunu wadda suke da alaƙa da bambancin jam'iyya. To kaga tsakani da Allah, a kaga yadda tsarin suke. To amma dai ai mun yi nisa akan wannan tafiyar. An sani akwai tsada, amma an yi haƙuri da tsadan, ko in aka yi gyare-gyare, tsadan ai zai zo ya ragu. Sannan kuma bacin wannan ɗin, tun da mun taho akan wannan tsari, tsarin wannan kuma tsari irin na Amerika, kuma shi yanzu ne duka kusan duk waɗanda suke siyasa a yanzu shi suka gani, shi suka koya. To idan ka zo ka ce za ka watsar da shi a sake komawa baya, to kaga Kwabbaban baya shigo ciki.
Kon gaba kon baya kenan.
To muna ga a lalle hakika matsalar kowane tsari aka bi, walau tsari na parliamentary ko tsari na presidential, ba tsare-tsaren su suke wa 'yan ƙasa aiki ba, mutanen da suke cikin tsarin su suke wa 'yan ƙasa aiki. To muddin mu shugabanni 'yan siyasa, in dai ba mu canja halinmu ba, kowane irin tsari aka kawo ba zai canja komai a ƙasar nan ba. Hatta kiraye-kiraye da ake yi a gyaran constitution, kullum tun 1999 har zuwa yanzu a gyaran tsarin mulki ake. Eh, lallai akwai kurakurai a cikin tsarin mulki wadda aka yi, ana bi kuma ana gyara, wannan yayi kyawu. Amma fa a sani cewa matsalar Najeriya fa ba a tsarin mulki yake ba, a mu masu gudanarwa yake. Halayyanmu ne. Domin muddin ai ko babu constitution din aka ce ai aikin, za a yi aiki.
Shi aiki yanzu in ka dubi constitution din America, ai da Najeriya ya fi shi yawa.
Ba kaɗan ba.
Mun kusan an ɗauko komai an saka a cikin constitution na Najeriya, kuma har yanzu a'i bata rabu da duma ba.
Subhana.
Ba ta fita cikin duma ba. To kaga ai in ka gane a sai a matsalar ba a cikin tsarin mulkin yake ba. Shi tsarin mulki kamar general principles ne, zai iya fayyace yadda za a yi wasu abubuwa maganin rigingimu, amma sauran yaya za a yi a gudanar da ƙasa domin 'yan ƙasa kowane yanki na Najeriya su ji daɗin al'amari, a ji daɗin rayuwa, yana tattare da irin shugabancin da ake zaɓa. Kuma tsarin mulkin nan bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tanadi ƙananan hukumomi, ya tanadi jiha, ya tanadi federal government. A maimakon duka mu mai da hankalinmu, kowa ya ɗauko hankalinsa yana kallon shugaban ƙasar Najeriya. In kana da matsala kana kallon Tinubu ko kana kallon Buhari ko Jonathan ko 'Yar'Adua ko Obasanjo. Ya kamata kowa ya dubi gwamnansa, sannan kuma ya dubi ciyaman na ƙaramar hukumansa, domin kowane mataki na gwamnati an ba su iko, an ba su dama na su sarrafa rayuwar al'umma da suke ƙarƙashinsu. Ai shine sovereignty ɗin. Mu a matsayinmu na 'yan ƙasa mun sadaukar da 'yancinmu ko mun ba da damanmu wa shugaban ƙasa ya gudanar da Najeriya yadda Najeriya za ta yi kyawu. Mu 'yan jihar Gombe ko jihar Bauchi ko Katsina ko Enugu ko Anambra, mun ɗauki haƙƙinmu mun baiwa wane. Sannan a ƙaramar hukuma mun ɗauki 'yancinmu da mutuncinmu da wannan mun ba wa wane ya gudanar da shi. Kaga duka an yi wannan tsari domin kowace gwamnati ta ɗauki aiki daidai da buƙatun mutanenta kuma daidai da aljihunta. To kukan da za mu yi a 'yan ƙasa, misali mu ce asibiti baya aiki, mu ce babu hanya, makarantu ba sa aiki, kaza kaza baya aiki, kaza kaza baya aiki. Abubuwan da ba sa aikin nan a makaranta a garinku, a local government ɗinku akwai PTA, ƙungiyar iyaye da malamai. Ka je meeting, ka je ka tsawatar, kun tambayi headmaster yaya aka yi 'ya'yanku ba sa iya karatu, gwamnati tana biyan ka salary, tana kaza, tana kaza, tana kaza. Kaga a nan ma fa a matakin an baka wani ƙaramin iko akan ya ake gudanar da makarantar da ɗanka yake zuwa. Amma mu tambayi kanmu ko mu gaya kanmu gaskiya, mutane nawa ake gayyatan su zuwa irin wayannan meeting ɗin suke zuwa? Ɗanka za a ilmantar, ka ɗauke shi ka tura shi ka ce a koyar da shi, amma ka zo ka ji menene damuwar wannan makaranta ko wani gudunmawa za ka bayar, har ɗanka ya gama makarantar baka san ina hanyar makarantar take ba.
Subhana.
Mun zo a jiha an ce ga gwamna, gwamna ya kawo asibiti, ya yi hanya, ya yi abubuwan da zai inganta tattalin arzikinmu, ya yi abubuwan da zai inganta kiwon lafiyanmu, duka haƙƙi tsarin mulki ya bashi. Mu da muka zaɓe shi mun ɗauki 'yancinmu mun sadaukar da shi mun bashi ya yi mana wayannan abubuwa ɗin. Amma muna tambayan su?
Ko muna bibiya?
Ko muna bibiya?
Gaskiya ne.
To sannan kana duba tarayya idan ka ɗauki laifuffuka misali ka ɗora shugaban ƙasa ga baki da akwai abubuwan da ake yi daga sama wanda yana taɓa ƙasa, amma ai ba kowane abu ba. Kuma kowace zaɓe aka yi a kowane shekaru, kowace jam'iyya da aka yi, har gwamnati shekara 4 ta ƙare, da ƙyar za ku samu wani abu na gwamnatin tarayya guda uku ko huɗu na ci gaba a jihar ku, amma za ku samu abubuwa ɗaruruka daga abin da gwamnan ku yake yi. To kaga ya kamata duka mu saukar da tunaninmu. Na farko mu daina hangen sama, mu hangi tsakiya da ƙasa, mu tambayi shugabanninmu. To kaga idan ana irin wayannan tambaya, kuma muna tsayawa muna yin zaɓe, muna kau da bambancin addini, muna kau da bambancin addini, muna kau da bambancin yanki, muna kau da bambancin ƙabilanci, mu rinka zaɓen mutane na gari waɗanda suna da tarihi ko suna da record Na cewa mutanen arziki ne, mutane ne wanda sun yi aiki, kuma duk inda suka yi aiki suna fice ko suna nuna riƙon amana ko sun san abin da suke yi. Amma kaga ai ba haka muke zaɓen ba. Yau daga ɗan takara ya fito, kana duba yarenku ne, ɗan yankinka ne, ya baka kuɗi. In ya baka kuɗi, shikenan. To wa ya gaya maka akan cewa masu kuɗi su suka fi kowa hankali ko su suka fi kowa gudanarwa? Ai duk kuɗaɗen nan an bamu, amma ai kowa ya ga ya gani a ƙwaryarsa. Shin ka ga daidai? In ba mu ga daidai ba, to ya kamata mu sani cewa kullum ni ina kira, ina gaya al'umma, takaddan ƙuri'an nan guda ɗaya da muke ake bamu mu jefa, mu zaɓi shugaban ƙasa, mu zaɓi gwamna, mu zaɓi waye, mu zaɓi wane ne, takarda ce ba yashasshiyar takarda ba ce, takarda ce mai cike da alfanu a cikinta.
Kwarai da gaske.
Idan mun yi amfani da ita yadda ya kamata, mun zaɓi shugabannin da suka dace bisa ra'in kanmu, mun gama lissafi, mun ga cewa wanan nan ya fi. Kamar ya ce kake da ita za ka aurar, ai yarka ba ta sayarwa ba ne. Ba wanda ya zo ya fice ko ya fifiko wajen ba da kuɗi shine zai zamanto abin da za ka yi tunanin cewa ya kamata ka aurar mata da wannan mutumi ba. Allah ɓarawo ne, Allah mai yankan kai ne, Allah macuci ne, baka san ya tara kuɗin nan ba.
Tabbas.
Amma idan mutumin arziki ne, ba laifi ba ne yana da arziki, mutumin arziki kuma a bashi ya. Haka kuma shi wanda bai da shi, idan an duba menene addininsa, yana da wannan, ya zamantakewansa da mutane, ya halayyansa, ya ɗabi'unsa, ya mutuncinsa, a to wannan ɗin nan shine fi dacewa da yarinyar nan. In ka ɗauka ka bashi, wataƙila sai riƙe ta da kyawu. To inda a ce muna tantance yaya muke yin zaɓe, to da wasu surutun da muke da yanzu an wuce nan.
Na'am. A honorable, muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu dan koma, bari mu kalli yankin arewacin ƙasar nan. Ma ya cewa a tarihi ya tabbatar da cewa kusan su ne masu ka ci gajiyar shi wannan fa wato a parliamentary system ɗin nan, tun lokacin da shi a Tafawa Abubakar Tafawa Balewa suka karɓi mulki, da irin yadda suka gudanar da shugabancin su, yadda mutane suka ringa kwararowa daga sauran yankuna din, wasu suna neman aiki, wasu ilimi, wasu kasuwanci, wasu abubuwa da yawan gaske. Idan muka kalli wancan lokaci zuwa yanzu, sai aka ga kamar akwai bambanci. Me ya jawo arewa kuma baya?
To ni kam ba zan yarda da ra'ayinka na cewa arewa ta koma baya ba. Lallai hakika shugabanninmu wanda suka gabata, Allah ya musu rahama.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara mana irinsu.
Amin.
Tsakani da Allah sun yi shugabanci na gaskiya. Musamman shi Sardauna, wadda shi yake da dama ya zama premier, ya zama wannan na Najeriya a maimakon Tafawa Balewa. Amma ya ce Tafawa Balewa ya tafi Ya je ya yi.
Je.
Shi ya kwammaci ya zauna ya zama premier na Northern Najeriya. Me ya kawo haka? Domin yana da hangen nesa, yana da vision, akwai a zuciyarsa abin da yake so ya yi wa arewa, kuma ya aiwatar da su. An inganta ilimi, kaga an yi makarantu irin su Ahmadu Bello University, irin su Barewa College, irin su Katsina College, irin su Keffi College. Kaga duka an yi su. Irin su Bank of the North, abin da zai tallafa wa 'yan kasuwanmu su samu banki namu na arewa da zai tallafa wa 'yan kasuwa, da sauran masana'antu wadda aka buɗe domin tattalin arzikin ƙasa na arewa da inganta harkar noma, har addini ma ya mai da hankali a kai, bai bar wannan abun a baya ba. Da 'yan kuɗi ƙalilan, 'yan fam kaɗan aka yi wayar da abubuwa ɗin. Yanzu muka shigo wani zamani wadda ana tafiya ana tafiya sannu darajar kuɗinmu lalacewa yake yi. Kuma lalle haƙiƙa ana samun kuɗin, sai dai kishin shugabanci ne ya bambanta. Yanzu idan ka zo ka ce arewa ta ci baya, to me cin bayan?
Idan ka ce makarantu ne, inda ka ce ABU muke da shi, yanzu jami'o'i nawa ne a arewa, na federal da na state da ma masu zaman kansu? Idan ka ce noma, lalle ba a mai da hankali a gwamnatance yadda ake yin noma a arewa ba, domin inda an mai da hankali a yadda ake yin noma, da a Najeriya ba mu zamanto matsiyata ba, da ba mu zamanto mabarata ba, da ba mu zamanto renannu ba. Gashi nan dai kana gani, man fetur ake magana, ana batun magana da lita 4 na mai nawa ne, yanzu lita 4 na mai nawa ne? Akalla ce naira 5,000. To lita 4 na man gyaɗa nawa ne? Kusan naira 10,000 ne. Kaga a sai man gyaɗa ya fi fetur daraja. Buhun riɗi nawa ne yanzu? Yadda ake harkan shinkafa da yadda ake harkan zoɓo ake kaiwa ƙasar waje, da yadda ake harkan kashu ake kaiwa ƙasar waje, inda misali a ce kaman gwamnatoci sun saka hankali a yadda ake noma, wallahi da arzikin arewa da ya wuce duk yadda ake tunani. Amma a duk da haka ba baya muka ci ba. Noman da ake yi yanzu ya fi noman da aka yi can baya. Karatun da ake yanzu ya fi abin da ake can baya. Kasuwancin da ake yanzu ya fi abin da aka yi can baya. So ka gani, dukkan mai mun so shugabanninmu wayanda suka gabata, muna son su, mun gane abin da suka yi kuma ba su gaza ba. Sun yi shugabanci na gaskiya, babu son rai a ciki, ba shugabanci na tara dukiya ba. To ko da yanzu mun shigo zamanin Annabi Shaho, ko da ana tara dukiyan, amma dai ni a nawa ra'ayi a gaskiya ba baya muka ci ba. Domin da idan ka je duk karkarunmu ko state capitals namu, da idan ka je Bauchi, duka ginin laka ne.
A ƙwaryar gari kenan.
A cikin gari. Da wani wannan wai adudu. Yanzu ga baki ɗaya in ka je, wadda aka haife shi a Bauchi ma yanzu bai san adudu ba. In ka je yanzu babu adudu a Bauchi. Da a Gombe nan in muka je, da makwabta da makwabta zana ne ake yi, yau babu zana. Aka zo ana gidan laka, yau kusan gidan laka ma ya ƙare. Duk wayannan ka ce ci baya ne?
Na'am.
Da daga Gombe ka taso ka zo Jos, ya ake zuwa? Da a jaki ake zuwa, amma yanzu ba da mota ake zuwa ba? Komin munin komin munin hanya.
Da mota ake zuwa. Wani ma da jirgi.
Eh? Da da jaki da raƙumi ake tafiye-tafiyen nan. Haka da Kano nan zuwa ƙasashe da za a ƙasashen Afirka wadda ake harkan kasuwanci, da da raƙumai ake zuwa. Yanzu da raƙumin ake zuwa? Yanzu idan ka je Kano, ka ce Kano ta ci baya? In ka je Kaduna, ka ce Kaduna ta ci baya? In ka je Borno, ka je Maiduguri, za ka ce Maiduguri ta ci ba? In ka tafi Adama. So in real sense, ba baya aka ci ba.
Gaba aka ci.
An ɗora akan abin da magabata suka bari. Sai dai idan ka kwatanta da irin dukiya da take hannunsu da irin dukiya da ake da shi yanzu, sai ka ce tafiyar ba ta yi sauri yadda ake zato ba.
Da muke da ita a da
Ni a nawa tunani.
Ni ma ba wai na ce wannan ba ta warware
A ai ba kai kaɗai kake faɗi ba, ai da dama mutane suna faɗa. Ana raina kamar abin da shugabanni suke yi yanzu.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu misali akwai Abuja ne da?
Babu ita.
Ina ce jeji ne aka ƙirƙiro.
Aka sara.
Aka sara.
Ƙwarai da A ta Gaba aka ci.
Yanzu ka ce Abuja ba ta yiwu ba? Baya aka ci ko gaba aka ci? To me cewa an ci ba, ai kaga bai wa Najeriya adalci ba.
Kwarai da gaske. To baya ga wannan, a irin waɗannan rana dai na rana 1 ga wata ɗin dai, ha ila yau jihar ka ta Gombe ita ma tana cika shekaru da samun yancin kai a matsayinta ta jiha. Idan ka kalli jihar Gombe, me yake tuna a ranka irin wannan rana ta 1 ga wata?
Ai kullum ni a tunanina alkhairi nake tunani.
Masha Allah.
Kuma daɗi nake ji, domin a 'yan shekarunmu kaɗan mun san yadda muka fito.
Ta can.
Da can. Ai dukanmu da ƙafa muka tafi makaranta. Wasu mu ma babu takalmi. Makarantun ga sunan dai. Asibiti ga shi dan ga yadda yake. Yau idan ka je garin Gombe, kamar yadda ka faɗa, Idan ka kwatanta shi da da Gombe Local Government, lokacin muna ƙarƙashin jihar Bauchi, ai kaga ko da wasa babu gani.
Ratan ma za a ci gabar da yamma ne.
Rata ne gabar da yamma, ko abin da ake faɗa wai wutsiyar raƙumi nesa da ƙasa, ai an yi nisa domin albarkan jiha da aka samu. Ko ba komai mun samu ingantuwan asibitoci, mun samu ingantuwan tsaro, mun samu ingantuwan hanyoyi, mun samu ingantuwan abubuwa da dama. Hatta arziki wannan an samu ingantuwansa, domin gwamnati alkhairi ne. Duk inda gwamnati take nan waje ne na kashe kuɗi. Idan ana kashe kuɗin nan, kuma kuɗin nan kasuwa ke tafiya, kuma 'yan kasuwa su suke ƙaruwa. Yanzu da lokacin da muke local government, misali, ai sai dai mu yi DPO, ba mu da police headquarters.
Babu.
Kaga yanzu ai ana da ita, an samu ƙarin ma'aikata federal workers masu aikin police, haka civil defense, haka soja, haka sauran waɗansu hukumomi na gwamnatin tarayya wanda albarkacin cewa mu state ne aka kawo su cikin Gombe. Duka wa'annan mutane a ƙarshen wata ba wanda yake tafiya garin su kasuwa, a Gombe yake sayayyan abin da yake saya. Wani ma a nan yake gina gidansa, wani bai shirin komawa garin su ba. To kaga ase samun jiha alkhairi ne. To sabili da haka ba abin da muke ji illa alkhairi, illa jin daɗi. Muna ga kuma Gombe State a Najeriya, muna ɗaga kanmu, muna ɗaga kafaɗinmu a Najeriya. Najeriya an san da Gombe. Gombe ana ga gari ne ko jiha ce wadda Allah ya mata albarkan shugabanni, domin an faro shugabancin da kyau tun da aka fara daga kan Chris AI Oji, daga Group Captain AI Oji, wanda shine mulkin soja, shine gwamnan mulkin soja na farko, ya zo ya fara asasa jihar nan. Allah ji rai, Habu Hashidu ya zo ya karɓa. Bayan Habu Hashidu ya karɓa, mai girma Sanata Danjuma Goje ya karɓa. Sannan yanzu mai girma Sanata Ibrahim Dankwambo ya karɓa. Yanzu kuma Inuwa, mai girma Inuwa yana nan yana ta nasa fama. Kowa ya kawo wa abin da ya kawo wa jihar Gombe na ci gaba, sai dai na wani ya fi na wani hanzari, amma duka muna musu godiya domin kowa ya ba da gudumawa.
Na'am. A irin waɗannan ranaku idan aka zo a baya, akan taru a shugaban ƙasa da mukarrabansa a yi ta bukukuwa iri-iri, hada ma fareti. Wasu jihohi su ma haka, kowa yana nashi. Za ga 'yan ƙasa suna shauƙi, suna murna, suna nuna jin daɗinsu na wannan rana. Wasu suna ɗinka wato a tutoci suna sanyawa a jikinsu, suna ɗaga tutocin, wasu ana ta raye-raye da kaɗe-kaɗe da raye-raye da dai makamantansu. Amma tun daga tsohuwar gwamnati sai aka wato aka takaita tun daga wannan lokaci na saboda matsala na tattalin arziki da kuma matsala na abubuwa na rashin tsaro. Ya kake ganin abun za a yi domin a ƙara cusa 'yan ƙasa kishin ƙasan da kuma ganin cewar wannan rana tana da muhimmanci a wajen ɗan ƙasa?
Wato ka gani, kamar yadda ka faɗa da, idan 1 ga watan Oktoba ta zo, ana shirye-shirye ne masu kyau.
Tun kafin rana ake
tun kafin ranan, domin a tunatar da 'yan ƙasa wannan muhimmin rana, domin kar a manta da shi, domin ɗan adam mai mantuwa ne.
Tabbas.
Daga baya, musamman a mulkin sojoji, sai aka zo aka fara samun matsala na ana gudu ko ana tsoron juyin mulki, sai aka dawo sai aka takaita wayannan bukukuna ɗin. Sannan muka zo muka shiga cikin demokradiyya, gashi nan dai kana gani ana bukukunan, ba za a ce ba a yi ba, a kowane mataki ana yi. Amma shi a yi biki, a yi murna, ko a ci a sha ko a yi dina, ba shi ne abin da ke mafi muhimmanci ba. Ya kamata ya zamanto lokaci ne na juyayi. Na san an samu canji kamar daga lokacin Buhari zuwa yanzu, akwai abin da da ba a yi aka zamanto kamar yanzu ana yinsa.
Misali kamar lecture haka. Ana yin lecture yanzu kamar town hall meeting. To ya kamata mu ci gaba da a zaunar da kowane mataki su 'yan Najeriyan, a ilmantar da su, su gano daga ina muka taso ta hanyar kaman bayanai ko kasidu, kamar lecture-lecture da kuma fina-finai. Yanzu misali, da ya kamata a ce za a dukkan gidajen talabijin ɗinmu na Najeriya, da na gwamnati da naku na 'yan kasuwa, a ce duka an yi documenting duka tarihin Najeriya, da inda muka fito da inda muke yanzu, a rinka sassaka shi a talabijin, mutane su ga ya ɗin ya daɗin muka fito, lokacin da muka fito ɗin
ga yanda muke.
A lokacin da Turawa suka zo suka mallake mu, sun zo sun same mu, waɗansu mu da wando, waɗansu ba wando, babu da rigar sakawa. Aka zo har aka karɓi mulki, aka zo bayan da aka haɗa shiyoyin nan, wannan dama ita arewa a 1900, su yammaci ko kudancin Najeriya 1912, kafin nan aka zo aka yi amalgamating, aka haɗa Najeriya ta zama Najeriya 1914. Kafin nan a 1960 aka bamu 'yancin kai. Duka yanzu kusan yara, na farko an daina koyar da tarihi a makarantunmu. Na biyu, ko da ana koyarwa, yaro ƙarami yanzu ka koya masa history, kwakwalwansa ba zai ɗauka ba. Inda a ce misali ire-iren wayannan abubuwa ake ta a nuna lokacin da Najeriya ba mai, lokacin da muke tafiya kusan tsirara. Ni na san lokacin da muke zuwa mu zo Bauchi, muna ganin mata ko maza da ganye misali. Haka in ka zo misali Jos.
Bente kenan.
Bente. In ka tafi South South ɗin nan da, in ka duba hoto, in aka nuna maka hotuna, domin wasu wuraren addini bai je da wuri ba ko wayewa bai je da wuri ba. Amma Bature da ya zo arewacin Najeriya ya same mu da riga, ya same mu da sarakuna, ya same mu da 'yan sanda dogarai, ya same mu da haraji, ya same mu da tsari na gwamnati. Shi sa ma da ya tashi tafiya sai ɗauki mulki ya bamu, ba don yana son mu ba, domin mun fi tsari, an same mu, mu muna kan tsari ne. Ya same mu da tsarinmu. Shi sa aka yi abin da ake kira indirect rule. Bature da ya zo bai mulki arewa kai tsaye ba, ya mulka ne ta hannun sarakunan. To yara sun san wannan yanzu, wanda suke wayannan sun san yadda ake ciki yanzu. Da wani ya san yadda ake tahowa misali daga Gombe zuwa Bauchi ko daga Gombe zuwa Kano, bai san cewa a raƙumi ko a jaki ake tafiya ba. Wani bai san cewa an yi tafiyar ƙafa ba. Amma idan ana yi ana nunnunawa, ai wataƙila wasu za su fahimci a sai ko ba komai abin da muke renawa, ƙasar da muke renawa ɗin muke ga kaman bata yi ba, a sai an ci gaba.
Kwarai da gaske.
Da kuma yanzu a zauna a yi bita, a ɗauki dukkan sassa-sassa na aiki na tarayya, ilimi, a kawo mana, a yi mana bayani, a gaya mana matsaloli. A ɗauko fannin noma, me gwamnati take yi a fannin noma, ya aka ya aka ya aka yi, me matsala? Haka fannin kiwon lafiya, me yasa asibitocinmu ba sa aiki yadda ya kamata? Me yasa na'urori idan mun siyo su suke lalacewa? Me yasa doktocinmu suke fita waje, kuma in sun fita ya zamanto su ƙwararru ne, in suna gida su zamanto su lalatattu ne? Me yasa? Me yasa abu kaza baya aiki? Duka sai a isolating matsalolin, kowanne sai a ɗauka, because ba za mu ci gaba da karɓan failure a wannan tsari ba, ba za mu ci gaba da samun nakasu a cikin wannan. Kullum ana ta improving. Idan ana wayannan evaluation ɗin, shine abin da zai ciyar da ƙasa gaba. Amma ana zaune kara zube misali, Idan yanzu misali ana ce gwamnati za ta yi garan bawul wa shugabanni ko wa ministoci. Eh, dama ana garan bawul, a yi canji, wane ya kamata ya koma waje wuri kaza, wane ya kamata ya koma wuri kaza, wane ya gagara ya kasa, bari mu sauke shi. To amma abin tambaya shine, yau idan ka ce za ka sauƙi wani ko za ka canja shi, me yayi na canjin? Me nasa na ya kasa? Me kasawarsa? An ba shi kuɗi bai yi ba? Domin duk abin da kake gani, matsalar ƙasar nan da kake gani, akwai harkokin rashin wadatattun kuɗi, akwai harkoki na munafurci, akwai harkoki na cin hanci da rashawa.
Subhanallah.
Duka suna daƙile abubuwa. Yanzu misali, shugaban ƙasa zai iya baka dama ko ya baka approval a ce a je a yi aiki kaza. Har sai shekara kusan ta ƙare, sai ka ga wataƙila aikin bai yiwu ba.
Saboda baka sallame su.
Ina wataƙila ba a bashi kuɗi ba, ko kuma akwai kuɗin, wasu sun isu bashi kuɗin domin wani buƙatun kansu.
bai sallame su ba. Subhanallah.
To idan aka zura idanu a irin wa'annan kuma, shine sai ka ga ƙarshen shekara sai ya zo ga kuɗi birjik wadda aka sa shi a cikin kasafin kuɗi za a aiwatar, ba a aiwatar ba, lokaci ya ƙure, sai ka ga wa'annan kuɗaɗen ana ta neman yaya za a yi kwana da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah, ba kusan irin wannan ba ne ya faru da wata minista wani lokaci can?
Haka ne.
Ai irin wannan ne.
Irinsa ne.
Misali, shekara ya ƙare kuma ga kuɗi jingim, abin da ya kamata a yi ba a yi ba.
Ba a yi shi ba.
To me yasa ba a yi ba? Me ya kawo tseko? A irin wannan ne ya kamata sai a yi bincike. In ka bani ka ce ne hanyoyi, hanyoyi ba sa tafiya, duka an ba da approvals kaza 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 kaza, ya kamata in koma wajenka, kuɗin da aka bayar aka yi approving na kaza na kaza na kaza, duka wane bai bani kuɗin nan ba, wancan ma ce wane bai bani kuɗin nan ba. Kaga ka gane na matsalar ka take. To me yasa ba a ba da kuɗin? Babu su ne ko menene? Idan aka yi sakaci aka yi bacci a gwamnati, shi musamman gwamnatin demokradiyya, shi sa a tsarin demokradiyya da kake gani, ai ce ka kawo minista naka. Lokacin Babangida da aka yi civil service reform na 1980, na 1988, ai an kawo tsari na ma babu permanent secretary sai director general. Ana tunanin cewa za a shiga demokradiyya ne. So idan demokradiyya ta zo, da director general da minista duka Jam'iyya ɗaya ne ko mutum ɗaya ne ya kawo su, kaga za a samu haɗin kai domin za a samu azama wajen gudanar da ayyuka.
A wuri ɗaya. Na'am, zai zaburar da su.
Shi ne tunanin da aka yi wannan, kowa naka ne. Amma to yanzu misali, idan ka zo kai minista ne, kai bako ne, wani daga karkara ma ka ɗauko shi, wani ma siyasa ce ta ɗauko shi, ba da experience na aiki, bai san halayen ma'aikata ba, sai ya zo sabu wani ƙato, wani babban permanent secretary wanda ya jima ana damawa da su, domin akwai wanda suke gagara a aikin gwamnati, su gagari kowa Allah.
Su gagarau ne.
Eh, sun yi ƙarfi, sun gina kansu, kusan duk abin da suke so suke. Sai a zo sai a ce to shi da permanent secretary naka.
Subhanallah.
Sai ya zo ya riƙe ya ɗan golonka, ya hana ka motsi, ya ce shi ne accounting officer.
Sai abin da ya ga dama.
Sai abin da ya ga dama.
Ko a yi kashe mu raba.
Sai ka ga ya kawo tseko. To amma idan aka kawo tsari na duba irin wayannan abubuwa, to kuma Najeriya gashi mu dai mutane ne wanda halayyanmu, ko me ka kawo ɗan Najeriya sai ya zagaye wannan abin ne. An ce cin hanci da rashawa, aka kawo EFCC. EFCC ita ma ga tana rai kwakwai mutu kwakwai.
Subhanallah.
A lokacin Obasanjo ya kawo Servicom. Servicom ɗin nan shi ya kawo EFCC, ya kawo Servicom. Servicom ɗin nan shi ma da niyan a saka idanu a ga duk inda akwai wani a ga aikin gwamnati yana tafiya. Sai ya zamanto a cikin hukumomi sai ka je ka samu ana faɗa da 'yan Servicom da wani. Na je police station kan har wani yaro da aka riƙe. Na ga misali ƙoƙarin 'yan Servicom a wajen, yadda suke rigima da IPO. Domin suna sa idanu su ga abubuwa yana ta tafiya daidai. To yanzu ina Servicom ɗin take?
Babu shi.
Yanzu misali a baka approval, a ce gashi abu kaza kaza kuɗi, a je a kuɗin nan sai a yi wata 3, wata 4
Bai fito ba.
Kuɗi bai fito ba. Ba yau gwamnati sartse ba?
An yi mata.
Ba yau al'umma sartse ba? Abun nan za a aiki na al'umma ne, domin wani dalili ka riƙe aikin wata 4, wata 5 ba a yi shi ba, ko sai shekara ya ƙare a zo a yi shi bidi-bidi.
Kuma aikin ƙashin kan mutum ɗaya ne kawai zai
Ka gane? To ai kaga duka abubuwan a sai kaga a halayenmu ne. Akwai lokacin mulkin sojoji, ba na mantawa. Akwai lokacin da aka ba da ka'ida, ina jin kowane fayil kada ya wuce awa 24 a kan teburinka. Duk fayil ɗin da aka turo shi a awa 24 a yi A gama shi ya wuce.
Ai a gama shi ya wuce.
Ko kai wa awa 24 in yayi kayan laifi. To misali a ce ana tafiya akan wannan ka'idan, ai kaga za a saka gwamnati azama ko hanzari.
Komai zai ringa gudana.
To amma yanzu misali fayil sai wata 4 ko wata 5 a gaban wani.
Auzubillahi.
Ha?
Kuma ba ya baya nan ba, yana nan lafiya.
Ko kuma ba wai baya nan ba. Sannan kuma in ka zo wani mataki, a kamar a matakin jiha ko wani abu, yawanci misali kaman gwamnoni ka samu suna tafiye-tafiye. Ba laifi ba ne tafiye-tafiyen da zai kawo arziki a jiha, amma yau amana ta yi karanta. Idan za ka yi tafiya misali, ai shi sa aka ce ga mataimaki, amma ya ka samu mataimakin ɗan kallo ne. Me yasa mutumin da ka zaɓo shi, ka ɗauko shi da hannunka, ba jam'iyya ba ce, ba ƙuri'a ba ce, ba kowa alfarma kai ka kawo shi, me yasa za ka ji tsoronsa? Me yasa ba za ka ba shi amana lokacin da baka nan ba? Ko da jarabawa ba ka jarraba shi mana. Idan ka yi, ya yi failing ɗaya, ya yi biyu, ya yi failing na uku, sai ka hana shi, ka nuna masa ai ga illarsa. Ayyukan nan ma ya kamata a ce an raba su. Gwamna yana yin wani abu, deputy yana yin wani abu. Amma yanzu me ake kiran deputy? Misali ana kiran su spare tire. Sai taya ta fashe tukunna.
Subhanallah.
Kaga yawanci misali an yi making nasu redundant. To inda duka mun taru dai tsakani da Allah, mu so ƙasa, mu sani kuma kujerun da muke kai ɗin na ƙasa ne, kuma aikin al'umma ne. Kuma ka gane cewa ko kana nan ko baka nan, aikin al'umma ko na gwamnati zai tafi. Kuma duk lokacin da ka zo, lokacin da baka nan, ka bai wani, shikenan, da komai sai ya tafi. An yi zamani ko ana cikin wannan zamanin da misali ma'aikacin gwamnati zai tafiya ya kama fayil ya kulle, bai so na ƙasa da shi ya ga me ake yi.
A'udhu billahi.
A tsarin gwamnati ana so ma'aikaci ya tafi hutu na shekara. Akwai riba a tafiyan hutun nan. Idan misali kana Abuja, aiki ya hana ka a cikin wata 12, wata 11 baka je garinku ba, ko kuma kana zuwa ka je kai kwana ɗaya biyu ka je ka dawo, sai ka ɗauki kwana 30 ko kusan 40 ma domin har da weekend, sai ka tafi garinku, sai ka je ka zauna, ka gaisa da limamin anguwanku da talakan anguwanku da arziki, ka je makabarta, ka je ta'aziyya, ka je kaza, ka je gona, ka je kaza. Kaga sau ɗaya a shekara za ka je. In akwai wani wasan gargajiya da ake a garinku, shi ma a cikin wannan sai ka sa hutunka ka je wasan gargajiyar nan, sai a yi da kai. Kaga al'ummanka ba za su manta da kai ba. Kuma kai ma baka rasa tushenka, kullum kana da alaka da tushenka, ka san yaya garinku yake ciki ko ya ƙasar ku take ciki, kuma ka huta wa ranka. Sannan na biyu, tafiya hutun nan zai ba wa dama na ƙasa da kai mai binka ya yi Acting a kan kujerarka.
Ya fahimci aiki.
Abin da da za a kawo maka shine za a kawo masa yanzu. Abin da da za a kawo maka shine za a kawo masa ya aiki. Shekara 1 ka tafi hutu ya yi aiki, shekara 2 ka tafi hutu ya aiki, shekara 3 ka tafi hutu ya yi aiki, shekara 5 ran da zai zo ya hau kujeran, to ya gane me ake yi, ya koya. Kaga ya samu wani training akan aiki on the job.
Ƙwarai da gaske.
Amma ka kama kujera ka zauna ka ƙi tashi, abin da za ka iya bari ma wani ya yi lokacin da ka yi wata 'yar ƙaramar tafiya, ko ka tafi Saudiya, ko ka tafi Jerusalem, ko ka tafi ina ne, abin da za ka iya bari ma sai ka tattare shi, sai ka dakatar da aikin gwamnati. To da haka fa abubuwan suka taru suka lalace.
To gaskiya akwai gyare-gyare da yawa a ƙasar.
Na to a honorable, bari mu karkare kafin mu je ga masu kallo. Idan muka kalli wannan batun cin hanci da rashawa ɗin nan, shi idan muka kalli can a baya da muka waiwaya ɗazu, musamman wa'ancan shugabannin, kusan tarihi bai bayyana irin babu batun maganan cin hanci ko kuma wani rashawa da ya katuto. Me ya bambanta na can da na yanzu shugabannin da ake ta samun cin hanci ya katuto a wannan lokaci?
To, a gaskiya lalle kamar yadda ka faɗa, shugabannin wanda suka gabata ba su da tarihin asha ko na cin amanan al'umma.
Tabbas.
Kuma yanzu sai ake ga abun ya sha bambam. Dalilan suna da yawa. Kaga shi kansa tsarin rayuwa na yanzu ya canzu.
Ba kaman da ba.
Ba kaman da ba. Kuma tsarin samun kuɗin ma ya ƙaru, shi ma ba kaman da ba. Ka gane? To tunda kuɗin sun ƙaru, dole mahukunta ko wanda suke kan shugabanci su ƙaru da arziki. Ƙaruwa da arzikin nan ba ana nufin dole dole sai an yi zalunci ba. Akwai hanyoyi da ake ƙaruwa a ta aikin gwamnati. Yanzu misali kamar tafiye-tafiye. Da in ba za a iya tafiyar ba, yanzu ai za a yi tafiyar. A ɗan wannan tafiya allowance da ma'aikaci zai samu ko shugaba zai iya ƙaruwa.
Ƙaruwa ce.
Sannan kuma akwai harkoki su na daɗin ba a san su da kasuwanci ba. Yanzu waɗansu wanda suke shugabancin suna kasuwanci, ba su zauna hakan nan ba. Ba ina nufin cewa babu wannan cin hanci da rashawa ba, akwai cin hanci da rashawa. Abin da ya ta'azzara wayannan abubuwa da kake gani da yake kullum ita rayuwa gaba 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 ake yi. Yanzu misali, da mun fito duk da mu mun biya kuɗin makaranti, amma yanzu kowa yana so ɗansa ya ilimi mai inganci. Tun da mun bar makarantun al'umma ko na gwamnati sun lalace, dole kowa ɗansa makarantar kuɗi zai je. Kana so ɗanka ya samu ilimi ingantacce, to ko a nan gida ka kai shi jami'ar da ake gadara da ita, ko kuma ka kai shi jami'ar da ake gadara da ita a waje. Kaga dole dai a nan sai ka nemo hanyar da za ka biya kuɗin wannan abin. Da mota ɗaya ta ishe ka. Yanzu ka je gidajen manyan mutane ka gani, in ka je gidan wani sai ka ɗauka gonar mota ne, ko ka ɗauka sai da motoci yake yi. Amma kuma duka wadata ce ta kawo wannan hauka, ya zamanto ga motoci bila adadin a gidansa. Abin da ake ci da su Sardaunan da muke magana sai su sha fura, har yanzu fura abinci ne mai kyau. To amma yanzu ana so a yi cece, ana so a ci ganye, ana so a ci kaza, ana so a ci kaza, ana so a ci kifi, ana so a ci fefesu. To rayuwa da take gaba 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 ɗin nan sai ya saka cewa dole sai ya sa wa mutane waɗanda suka samu dama ko suke da madafin iko, sai ya sa su neman kuɗin nan domin wannan rayuwa da ake yi ya ci gaba. Kuma kai wa 'ya'yanka tarbiyya a irin cikin wannan jin daɗi, so kake har a mutu a dawama, har a dawama a cikin wannan jin daɗi. A ɗanka baka nuna masa zuwa gona ba, bai san tafiya da ƙafa ba, ya je makarantar boko a mota, ya tafi makarantar islamiyya a mota, ya tafi ko ina a mota, an kai shi ya ci cakulet na kaza, an sa masa kuɗi a waya, an kai shi jami'a babba. Yarka tana kwance a gida, an ɗauki mai dafa abinci sai an dafa mata komai da komai, kayanta a wanke mata, hatta ƙayan ƙananan abin sakawanta na ciki sai an wanke mata watan. Kai, akwai wani labari da na samu, akwai wani mutum da 'yarsa take makaranta a BUK, gida aka kama mata kuma aka ɗauka mata mai dafa mata abinci.
Nan Kano?
A'a, kai ta karatu aka yi. Ka gane ko?
Eh.
So an kama mata haya, an ɗauka mata mai dafa mata abinci, ana mata wanki, ana mata kaza, ana mata kaza. Idan misali muka tada 'ya'yanmu akan irin wannan tarbiyya ɗin, kaga aiko dole neman kuɗi ya same ka.
Ba kaɗan ba.
Ba kaɗan ba. To kaga irin ire-iren waɗannan rayuwa da kwaɗayi da muka ɗora wa bakinmu, da rayuwa da muke so wanda Turawa suke yaudaranmu, Muna gani a talabijin, muna gani a kaza, muna gani a kaza, hotel manya-manya, a ce maka hotel ɗin nan miliyan 1 ake kwana a ciki, a ce kaza kaza, a ce wannan, a ce wannan, duka kana so ka yi wayannan abubuwa ne. To yaya ba za a ci hanci da rashawa ba? Amma in an sauƙaƙa wa rayuwa, ka sha ɗau, sha fura, ci tuwo masara, ci tuwon dawa, ɗan sa ɗan lettuce ɗinka da ake ɗan wannan kaza kaza. Mun gyara makarantunmu, a ce makarantunmu suna aiki, babu ruwanka da makarantar kuɗi. A ce asibitocinmu mun yadda mun gyara su suna aiki, ba ruwanka da zuwa asibitin kuɗi. To da ai cin hanci da rashawan ma zai sauƙi. So a gaskiyan Allah shine, idan ana so cin hanci da rashawa ya sauƙi a ƙasar nan, sai mun koma baya. Akwai abubuwan da misali sai an yi su. Yanzu misali kamar Abuja nan, kana ga kuɗin haya, musamman yanzu da aka haukace, kuɗin hayan nan ƙara shi ake kawai ma babu ma lissafi, tunda ƙasa ce wadda babu doka. Akwai ƙasashen da akwai doka akan kuɗin haya, amma mu a nan da yake watakila masu gidajen su ne masu dokokin, kaga babu doka.
A kansu.
Kullum ƙara kuɗi ake yi. Kuma garin nan Abuja nan an ce garin ma'aikaci ne. Ka tafi da la'asar ko da safe, ka ga yadda ma'aikata suke barin garin, abin tausayi ne.
Na sarki.
Mutum ne da garinsa amma an kore shi. Mai tafiya Kefi yana tafiya, mai tafiya ina ne yana tafiya, duk an bazama ana bayan gari, an bar cikin garin, ga gidajen ko babu mutane.
Sun fi ƙarfinsu.
Sun fi ƙarfinsu. Misali, gwamnati a sake waigawa a duba baya. Ko da yake na ga gwamnatin nan na gwamnatin shugaba mai girma Ahmed Bola Tinubu, ana ƙoƙari, akwai wani sababbin gidaje wadda za a gina wajen dubu nawa. Idan misali a gina gidajen nan, a ba wa ma'aikata gidajen nan, su shiga gidajen nan, abin da kawai za a cire rent subsidy kawai za a cire a cikin salary nasu, a bar su da maintenance, kowa ya maintaining din gidansa. In ka gyara shi naka, in baka gyara shi ba ma naka, kai ne dai a zaune a ciki. Gwamnati ba za ta shigo da su don maintenance ba. Kuma abin da aka saka a cikin salarynka na kuɗin haya a cire shi, gwamnati ta samu income, kai kuma ka samu kwanciyar hankali. Babu shekara mai gidan haya yana tayar maka da hankali. Amma yanzu mutum ne yana aikin da bai wuce aikin miliyan 5 a wata a shekara ba, sannan kuɗin gidan hayansa miliyan 3. To kuma akwai abin da ake faɗa, kar ka yadda misali a ce gidan hayanka ya wuce salaryn wata 2 naka. To yau ka duba kowane ma'aikaci ne kai, ko permanent secretary ne, ka duba ka ce salaryn, a ce salaryn wata 2 kawai zai cire ya biya kuɗin haya, a ce yana karɓar miliyan 1. Kaga misali a ce miliyan 2 ne kawai zai iya biya. To ina gidan miliyan 2 wanda permanent secretary zai shiga?
A dai ƙwaryan tarayya ba.
To in ya wuce da wata 2 na a cikin salaryn ka, to ka shiga rigima, because sauran ya za ka yi ka cika abin da za ka yi? In ka cire wata 2 ko ya kai kusan wata 4, it means za ka yi wata 8 da salaryn ka, wata 4. Wato wannan gap ɗin wata 4, me za ka ci? Sai an ci hanci. Ka kai ɗanka makarantar kuɗi, a term ana biyan 100,000 kaza, 100,000, su huɗu ne, su ma a shekara suna cin abin da ya kai salarynka. In sun cinye abin da ya kai salarynka, to me za ku ci na abinci da kiwon lafiya? Sai an ci hanci, a ci hanci, an ci idanu. Yanzu kwakwalwar ba ga baki ɗaya an cinye ta, ana nema a cinye ta a Najeriya. To tsakani da Allah, in ba baya aka koma ba, farko ma'aikatan nan a gyara, a yi gine-ginen nan, muna da arzikin da za a yi haka. Ma'aikaci zamanto baya da matsalan kuɗin haya. Mu yi ƙoƙari mu daure mu gyara asibitocinmu. Idan asibitocinmu suna aiki kuma sun yawaita, mu yi training ɗin ma'aikata yadda asibitin ba wahala za ka je. Idan ana samu, a maimakon ka je private hospital, kai bari in baka wani misali. A makwabta na akwai asibiti. Ɗana ya kwanta, na yi tafiya, ɗana ya kwanta a emergency, aka kai shi asibiti, zazzaɓi da menene menene. Wallahi tallahi daga wajen ƙarfe 8 na dare zuwa wajen 12 aka sallame su. Abin da aka caje ni misali naira 100,000.
Wannan awannin kawai.
A wannan awanni.
Subhanallah.
To don Allah don annabi, in ya ci 100,000, wancan ya ci 100,000, ni na je asibiti na ci dubu kaza, nawa ya rage na abin da zan ci? Nawa ya rage na abin da za ka ci? Eh?
Amma idan muka gyara wannan asibitocinmu suka zamanto suna aiki, za ka je duk abin da ya kamata a yi maka za a yi maka a ɗan kuɗi ƙalilan. Allah bar shi ka zo ka sayi magani. A inda ya kamata ka kashe miliyan 1, wataƙila 50,000, duk da akwai tsari na health insurance, to health insurance ɗin nan ma baya tafiya yadda ya kamata. To idan aka gyara makaranta, yanzu ka je kaf, ka je makarantun Abuja nan, ba inda za ka so, ban sani ba, although bakar da ya karya, ban san Abujan sosai ba, amma akwai makarantun da na je wanda yadda na gansu, yadda ka san za ka je wata local government ko ka tafi Bali Local Government a Taraba, ka je ka samu makaranta ta LEA, window a lalace, ba ceiling, datti, haka daga wata makaranta ana. In ka zaga garin nan kaf, babu makaranta ta al'umma ko ta gwamnati wanda za ta baka sha'awa kuma ta nuna maka cewa lallai da gaske muke yi, muna so mu ilmantar da 'ya'yanmu. To kowa ya ɗauki ɗansa ya kai makarantar private school, sannan kuma private school ɗin nan abin da zai biya a shekara ya kai salarinsa a shekara. To ka gaya min, yaya zai shekara, me za a ci in ba cin hancin ba? To akwai abubuwan da sai an gyaggyara su. Idan aka samu sauƙin wasu al'amura, to Allah ba shi don cin hancin kala biyu ne. Akwai wanda suke ci don larura, duk da a wajen Allah ba su da excuse. Akwai kuma waɗanda suke ci kawai na ya zamanto jinin jikinsu ne kawai, ya zamanto musu jini ne. Amma ina gaya maka, aƙalla kusan kashi 60. Kuma shi matsalan cin hanci, idan ka fara a hankali a hankali, kamar kule ne ta fara cin nama. In ka fara ci kaɗan kaɗan kaɗan, za ta dawo za ta iya ci komai ba sai nama. To haka cin hanci yake, duk wanda ya saba da shi bai iya bari.
Subhanallah.
To ya za a yi kar a saba da shi ɗin? A kawo yanayi yadda kowa ba zai shiga, salarinka zai iya biya maka bukatunka, kuma za ka iya sabon gida ko da na haya ne wanda za ka iya biya, ko a ƙarshen aiki za ka iya cewa ka mallaki gida naka. Idan aka samu irin waɗannan tsare-tsare, wallahi abubuwa da dama na cin hanci da rashawan za su yi sauƙi. Amma yanzu kayan aiki, kayan shekara 30 da wani abu, baka da gida a garinku, baka da gida a inda ka yi aikin. To me ya kama sauran ɗan shekarun da ya rage fa, yaki haram yaki halal ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanzu halin da ake ciki, ba kowa ne kuma salarinsa yanzu zai masa kwana 10 ba. To sauran kwana 20 ya za a yi? Ko mai gidan haya yana jiranka, kuma mai makaranta yana jiranka.
Ga wasu ƙananan buƙatu ne.
To sabili da haka, yaƙi da cin hanci da rashawa zama ne ya kamata a yi na dirshan, a zauna a yi zama na ilimi, a duba menene abin da ya sa wannan abu ya yawaita, kuma ta wanne hanyoyi ne za mu bi mu rage yawaitan haka ɗin. Allah bar sha'abar masu hali da halinsu, domin wani koya kai sai yayi.
Kwarai da gaske. Ma'ana dai mutum ya kada yi rayuwa sama da samunsa.
To kuma ga yadda samun yake.
Lallai dai kan, ƙwarai da gaske.
Ko ga yadda samu, wani salarinsa ba zai kai sati ba, wani salarinsa wanda ya kai kwana 10 maximum, wanda duk salarinsa ya masa ƙoƙari ya kai misali ya kai sati 2.
sati ko
To kuma waɗanda suke sama, abin tausayi shine wanda yake sama, abincinsa da gidansa da kuɗin wutansa shi kuma free ne.
Subhanallah, gwamnati ta ɗauke masa.
Ha, gwamnati ta ɗauke masa. To ka ji abin tausayi kenan. Kiwon lafiyarsa, gidansa, abincinsa, wutar lantarkinsa, wayansa, duka gwamnati ta ɗauke masa nauyi.
Ana bin ma hada karatun 'ya'yansa.
A wannan ban sani ba, amma dai na faɗi abin da na sani, ka gane? Da na faɗi abin. To tsakani da Allah, an ɗauke maka wayan nan, ka ga kai kan ma babu larura a kanka.
Babu ko kaɗan.
To kuma shi wanda yake ƙasa ba a ɗauke masa komai ba.
Kuma kai na saman da aka ɗauke, kai ne kake da
Kuma ka ce kar ya ci hanci.
Subhanallah. To wannan haka ke, muna godiya ƙwarai da gaske, Dakta. A daidai lokaci bari mu je ga masu kallo, alabashi da muka dawo sai mu daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu ayyuka kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, mun yi shirin namu na yau wato lakabi da shiri ne na musamman, wato mu leƙa mu gani Najeriya cika shekaru 64 wato 1960. Ga lambar wayan naka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin don ba da ta gudumar, duk da ma dai ba mu da lokaci. Ga kiranmu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To a gurguje, kana da ƙasa da minti 1 saboda lokaci ya tafi.
To a miliyan babban bako, sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga na fadar jihar Gombe.
Na barka da shigowa.
To babban bako, kayi kyakkyawan jawabai. To lallai tabbas kaga waɗanda aka ɗauke wa ci da sha da mota da jarida da suturan nan, to tsakani da Allah su suka tara komai, su suka ɓata komai, su suka hana komai ya gyaru. Sannan kuma Allah kuma yana hukunta su, su gama wannan matsayin su dawo su je su gina manya-manyan gidaje wanda baka san ta wanne dalili kuɗin suka zo ba. Su zo su gama su ƙi su gyara mana wuta, ilimin, su gama su dawo kuma ka ga malam gidansu ya gagara rikuwa. Tun ana kama wancan a siyar, a kama wancan a siyar, har a wayi gari a rasa abin da za a siyar. Jinya ta zo ta shigo, mutum karar da ya rasa yanda zai yi. Sai ka gane ta muka ai wannan tsohon kaza ne, tsohon kaza ne, jinyan jikinsa kaɗai ta ishe sa. To don haka wannan ya zama musu izina, wannan waje da Allah ya kai su, su zauna a yi dokoki, a gyara duk abin da za a gyara domin ƙasa ta ɗauki kai.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske, Alhaji Bashir. To Alhaji Bashir, muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Habo ga kana da saƙon 30.
To masha Allah, ina ma babban bako barka da zuwa wannan gida. Abdul Fatah, Allah ya saka masa alheri. Babban
Muna godiya, ka ci saƙon 5.
Gaskiya alhamdulillah ya bugi ko ina, muna musu godiya. Wata kan tsakanin Allah, in ka kwatanta ci gaban da aka samu a Najeriya kamar yadda babban bako yake da ci gaban, gaskiya tsakanin Allah yanzu ba ci gaban. Zuwa ga cewar akwai ƙasashe
Ba ci gaba ka ce? To Habo ga kan ya sauka. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Abbas Yarma daga jihar Gombe.
To barka da shigowa, tare da fatan zaka takaita saboda lokaci.
Ina yi wa babban
Yana amsawa.
Ina yi wa shi ainihin yayanmu kuma jagoran siyasar mu na jihar Gombe, kuma jagoran siyasar mu na anguwanmu Kumbiya Kumbiya. Alhaji Usman Kukan Daka. Ina muku fatan alkhairi. So wannan shiri da ake gaskiya na siyasar mu, gaskiya yana fahimtar da mu, yana ƙara mana hasken abubuwan da mu sani ba da abubuwan da suke shige mana a cikin duhu.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
To da ƙarshe ina muku fatan alkhairi, shi kuma yayanmu ina masa fatan alkhairi, Allah ya sanya alkhairi.
To Abbas, muna godiya Abbas, na gode.
Muna godiya.
Yana kallon kullun talabijin ɗin nan.
Na'am.
Last kiran da muka yi ma da je Gombe.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. To a masu kallon mu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Abubuwa kan ta sauƙi, kana da saƙon 20, ka ci 10 a can baya.
To masha Allah, wata kan gaskiya tsakanin Allah shugabannin mu ba su ba mu ci gaban da ya kamata ba dai a yanzu. In ka duba duk ci gaban da aka samu, in ka duba duk tun lokacin Sardauna ne, duk su suka kawo innan, su suka kawo ci gaban, amma wa'annan shugabannin namu na yanzu ba wanda ba abin da suka sani daga iyalansu sai ainihin
A'a, Kantin Sauki, ka duba garin ku, ka duba jihar ku, ka ga irin gaban da aka ci.
Sun talautar da, na'am, sun talautar da al'umma gabaki ɗaya.
A'a, ai mutane yanzu ka iya irga masu arzikin garin ku, ka iya irga motocin garin ku, da mota nawa ne?
Naira biliyan 5 in dai an samu gwamna mai tsafta, mai tausayi,
Abu Kantin Sauki, da mota nawa ne a garin ku, da gidaje nawa ne, kwalta nawa ne? An ci gaba, amma dai ba yadda ake zato ba.
Al'umma. Na'am.
Kar a ce dai ba mu ci gaba ba, mun ci gaba mana.
Yawwa.
To muna godiya Habo ga Kantin Sauki.
Sai an yi aikace aikace, amma har ya zuwa yanzu gwamnonin nan gabaki ɗaya su suke kwashe kuɗaɗen Najeriya ɗin nan. Ya kamata a ce Allah
To muna godiya ƙwarai da gaske, Habo ga Kantin Sauki.
Tashi lafiya daga
To a honorable, ina kaman muna da, bari mu baka minti 1, me zaka iya cewa a cikin minti 1?
To ni a minti 1 abin da za mu iya cewa shine, na farko, a matsayinmu na 'yan Najeriya mu gode wa Allah Da ya ba mu ƙasa mai albarka, Najeriya. Kuma Allah ya ba mu mutane masu hazaƙa, masu juriya, masu ilimi, masu basira. Muna godewa Allah da wannan. Kuma muna kira ga jama'a a kar ya zamanto cewa kullum kushe shugabanni shine abin da muke ga abin da ya fi dacewa. Shugabanni ɗan uwanmu ne, kuma daga cikinmu suke. Taya su na farko da addu'a, Allah ya dafa musu, Allah ya buɗe idanuwansu, Allah ya taɓa zuciyarsu su yi mana abin da ya dace.
To, amin su.
Kuma kullum a ce ba a ci gaba ba, wallahi ni dai ina da jayayya a kai, ba gaskiya ba ne, domin kowa an ya dubi garinsu, ya dubi jiharsa, ya dubi inda muka fito da inda muke yanzu, gaskiya an ci gaba.
Ya san an ci gaba. Ƙwarai da
Ko rigar da ake sawa, ai ba irin wannan ake sawa ba. Da fa aron riga ake in za a yi biki. Yanzu akwai mai karɓar aron riga ne?
Ha, lalle kan babu.
Da an gofa sai ya aron riga a yi amarci.
Ƙwarai da Har aron motocin
To yanzu akwai mai karɓa ne? Da mota nawa ne a garinku? Da gidaje nawa ne? To gaskiya mu gode wa Allah, kuma mu yi wa shugabanni uzuri, mu yi musu addu'a, Allah ya dafa musu, Allah ya wuce musu a gaba, Allah kuma ya zaunar da ƙasar nan lafiya, kuma ya ba mu ci gaba mai amfani.
Na muna godiya. Masu kallon mu duka duka za mu da sa'a cikin shirin namu ne a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fattah sanan jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Honorable Kabir Usman Kukan Daka, wanda ya mana fashin baki dangane da Muleka Najeriya. Sai kuma gobe za mu daura insha Allah rabbi. A madadin hukumar gudanarwa, sai kuma shugaban sashen Hausa da ya sanya mana ya lura da shirin, wato Malam Umar Muhammad Gombe, sai abokan aiki da suka taya dukkanin shirin ya zo muku, nake mana fatan mu da ku gobe dan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.